To waɗannan abubuwan da suke faruwa, abubuwan da kamar misali maganar zaman dirshan da nake faɗa ɗazu. Mun kira mutanen ƙasa, mun zama force to reckon with. Mun zama wato mun fallasa wa duk. Na farko dai muna fuskantar Transcorp, Nicon Transcorp, Transcorp Hilton, a Transcorp Hotel nake son ce, wanda da shi ake cewa Nicon Noga Hilton Hotel. Duk wani mutum da ya zo a ƙasar nan wanda ya isa, ta shugaban Amerika da ya zo ƙasar nan, a nan ya sauka. Saboda haka lokacin mun yi wata babbar tutar Najeriya mai tsawo, ita muke ajiya, duk mai wuce a kan hanyar nan zai ganta, kuma a cikinta muka rubuta "Free Zakzaky" a cikinta. Haka aka yi wannan tuta. Manyan ƙasar nan kamar su IG, dolensa ta wannan wajen zai wuce. Me wannan yake signifying? Dole su ga abin da muke fighting for, kuma su gane cewa duniya ta gane cewa mu masu kwanciyar hankali ne, mu mutane ne masu zaman lafiya, tunda hatta waɗanda suka cutar da mu suna wucewa ta wajen. Aka muka riƙa kirawa, muka kira, muka riƙa gayyato mutane kamar su Professor Odinkalu, Professor ne na law, kamar Sowore, shi ke da jaridar Sahara Reporters, kamar shi Charlie Boy, wanda yake hatta mamaki waɗansu suka yi, yaya aka yi ne waɗanda suka shirya wannan abin suka riƙa tsamo waɗannan mutane da suke da wuyan sha'ani, da suke sukan mutanen arewa, suka fara zuwa wannan wajen. To daga nan na cikin gida wanda ba su ba ne ke yin waɗannan al'amura, sai hassada da baƙin ciki ya taso. To kullum waɗanda suke da waya zuwa wajen su malam, labarin su dai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba a kai labari mai kyau, kuma sukan zo su in za a yi muzahara a wajen ake haɗuwa a tashi. Shekaran jiya nake karantawa a wani group, wani ya ce ai abin da gama ya NGO ne, sai wani yake ce masa, to wani NGO ne ya taimake mu a lokacin waƙiya? Sai shi mutumin yake ce masa, to hala kai ba a duniyan nan kake ba kenan. Zaman dirshan ɗin nan su Deji Adeyanju ne da sunan wata ƙungiya ana ce mata Concerned Nigerians, wanda yake NGO ne. Su suka kafa wajen kuma suka kira abokananmu, abokanansu irin su Dr. Shaibu, shi kuma Dr. Shaibu ya kira irin su Malam Yola, shi kuma Malam Yola gashi ya gayyace ni. Duk mu ne muka riƙe wannan abu. Ko da ke kwanakin ba an kai wa Malam ziyara wa 'yan Academic Forum, na ga akwai wani yaro makareci a cikinsu yana cewa wai zaman dirshin ma da suka shirya, wanda ni dai ban taɓa ganin sa da idanuna a zaman dirshin, ko da na ji wani ya ce ya gan shi a ranar. Wata rana ya ce na ga wani, amma ya je gashi bai ji kunyan malam ɗin ba, a gaban sai yake cewa wai zaman dirshin da suka shirya. To a tambaya cewa sau nawa aka gan shi a wajen? Ya taɓa riƙe lasifika, duk da an tutturo yara su karɓi lasifika muna question and answers, su cuccusa mana magana, su zage mu. Har akwai wani yaro mara kunya da ya taɓa tuttura ma Deji ashar. Ga 'yan sanda suna kallo, ga motan DSS kullum suna zuwa su naɗe abin da ke faruwa. Amma su waɗannan maƙaryata da suka je suka yi ta kwarara su malam ƙarya, su suke turo yara, bukatansu dai abin ya lalace. Jahiliya na taɓa faɗa kuma zan sake maimaita. Akwai wani bawan Allah da yake daga Inyamuri ne, dubi dai bambancin da ke tsakanin 'yan arewa da Inyamuri, wanda yake har yau, amma shi yana America, activist ne. Don haka zai zo Najeriya sai da ya shirya jirgin, sai ya shiga jirgin Abuja. Awwalan kawai ya sauka Abuja, shi ya san hanyar da zai bi, ko ya sake shiga jirgi ko ya shiga mota ya tafi garinsu a ƙasan Inyamurai. Ya zo, Allah aka yi sa'a ranar Laraba ne ya zo ya addressing namu.
Ya ce yana tare da mu, malam malaminsa ne, bai taɓa sanin malam ba. Ya ce kuma yana tare da mu a kowa tun yana abin da yake gani muke yi. To shi ne ya sabbaba zuwansa Abuja. Bai da wani business da zai yi Abuja. Ba mu muka ba shi kuɗin jirgi ba, mu muka kama masa kuɗin hotel ba, kuma ya zo aka yi muzahara da shi. Kuma an ga Charly Boy ya ɗauko wannan babur ɗin nasa, shi ma an yi muzahara da shi. An ga mutane da yawa sun zo sa. To duk waɗannan abubuwan, wayannan mutane maƙaryata, ko dai su je su ce a lokacin su je su ce su suka shirya waɗannan abubuwan da aka yi, ko kuma su ce a'a, ana hana su suke yi, amma abin da suke mana na ƙoƙarin taushe wannan abun da ciyar da wannan abin da muke bayar da makirce-makirce, ko kuma su je su ce su suke yi, amma waɗansu mu suna hana su. Na taɓa tuna akwai, na taɓa faɗa nan ma, akwai lokacin da aka aiko, akwai lokacin da wani mutum wanda yanzu shine kan gaba a wayanda ake cewa an yarda da su ɗin, ya zo ya tashi a gaban DSS da motar DSS da ke recording tana kai tana turawa office. Ya zo ya ce shi ba zai tashi ya yi taken Najeriya ba. Shi ba zai tashi. Da fa yana tashi ba. In ya zo kotu, in an ce kotu, yakan miƙe. Ya taɓa gani na da ɗan sanda, ina magana da 'yan sanda, ni da na gan shi na ɗan tako biyu zuwa uku da ni da Abdulmumin Giwa. Don kar ma zo su 'yan sandan mu canja topic, don da ana turo su on duty ƙarƙashin commissioner of police. Na taka tako ɗaya biyu, na je na gaisa da shi. Ya wuce abinsa, sai ya zo ya same mu da 'yan sanda. Ya miƙa musu hannu ɗaya bayan ɗaya, ya ga mace a cikinsu ya miƙa mata hannu, sai ta ƙi karɓa. Sai wani namiji ya amshi hannu, ya zo ya amshi. Sai ta ce, "Ai ku ba ku hannu da mata, na ɗauka cewa dai baka gane ni mace ba ne." Sai ce, "A musulunci da mace da namiji duka hannu da su ɗaya ne." A tambayi Giwa. Ko bai san la'alla an ɗauki ma hotonsa a wannan yanayin ba. Amma yau su ne suka mana. Ya zo ya tada mana fitina a wajen, har ni na ce masa a'a, da Allah ya fita ya ba mu waje. To amma ƙarshen ta me ya je ya ce, don tabbatar da abubuwan da nake faɗa ne. Abin da ya je ya ce a can ya faɗa a gaba cewa an sa Harisawa, ni na sa Harisawa sun ƙwace shi da ƙarfi sun wurga shi waje. Alhali in ba mutum a wajen, akwai mutum kusan 1000 a wajen. Wani ya gaya maka level ɗin maƙaryatan da suka kai ƙarerake can wajen. Kuma hatta akwai an turo ɗan cikin gidan ya zo ya tambaye ni, wai shin da gaske haka aka yi? Na ce ga yadda aka yi. To wayannan mutane, methodology na America su suka ɗauka cewa su suka yi laifuffuka, amma kuma sun aza laifuffuka akan waɗansu. Shi yasa ma kaga waɗansu ke ƙoƙarin su nuna ai a cikinsu ma akwai wanda ya ƙoƙarin ya nuna malam ma ya fi Allah, ya fi manzon Allah. Domin saboda ƙoƙari yake duk abin da malam ya faɗa based on abin da aka gaya masa, a yadda gaskiya ne. Ko ya aka kawai, a yadda cewa haka ɗin ne. Ba ina cewa wai based on abin da malam yana narrating abin da waɗansu suka gaya masa. Waɗannan ɗin kuma maƙaryata ne. Shi kuma he is convinced cewa da wuya su gaya mashi ƙarya. Kar wani ya ce na ce shi maƙaryaci ne, ba haka al'amarin yake ba. Tunda akwai wanda ya ce abin da malam bai sani ba, annabi bai san shi ba. Abin da malam bai sani ba, Allah ma bai san shi ba. Ya yi putting nasa abin da Zakzaky bai sani ba, annabi ya san shi. Yan kore na gefe suka ce a'a, abin da Zakzaky bai sani ba, Allah ya san shi. To kaga duk waɗannan abubuwan ne. An je to har wancan magana da nake malam nake cewa to shin a gayyaci waɗanda aka zarga mana a ji su duk waɗannan maganganun zo su faɗa a gaban mu mana. Su su faɗa a gaban mu.
To kuma na ƙetare wani abu, shi wannan mutumin da ya zo ya shiga study ɗina, ba magana abin da ya kawo maganar Malam Yakubu, ba abin da ya kawo maganar Malam Adamu Tsoho. To har yau abin da ban gane wa, shi wancan malami shine ya ce musu na ce su Malam Yakubu za su zo su yi karatu a nan, ko kuma Malam Adamu Tsoho zai zo ya karatu a wajen. Shine ya faɗa musu, shi kuma in ya faɗa haka ina ya ji? Mun yi wannan magana da shi a matsayinsa na malamin addini. Mu dawo dai maganan waɗannan mutane. To abubuwan nan da suke faruwa a yau, an ce za a yi tawayya, kuma har yanzu dai ba a ga wanda zai ba despite tsangwama. Shi ne yanzu ake cewa to wane zai yi tawayya, wane ya yi abin nan. Yanzu NGO ne, ni ne kuma ina da wa'yansu NGO bayan wannan. Na kira ta Imam Mahdi Foundation. Ni ɗan Shi'a ne. Ko ka kore ni a harkar Islamiyya, ni Shi'i ne, ba zan bar Shi'a ba. Kamar yadda na ji wani ya yi magana yana cewa idan Gama zai tawaye kuma sai dai a cikin gidansa. In zan yi tawayen, zan yi tawayen ne a bayyane. Kuma dama a wajen waɗanda irin waɗannan shashashin mutane, dama ni mabiyin malam ne na gaskiya. A wajensu ni ba mabiyinsa ba ne. A'a, ko wanda ya je wajen cikin gwarazan mazaje da suka taimaka mana dare da rana, aka ce ya je ga malam ɗin, yake cewa ɗazu wane ya bar gidana, yi magana ne yabo a kaina a wajen. Ba su ma bari ya tafi a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, an tashi raka shi aka ce fa in ya sake dawowa kar ya magana akan Gamawa, dan Gamawa ba mabiyin malam ba ne na gaskiya ba. An yi wannan. Shi kuma da ya fito, ai wayanda suka ji abin da ya faɗa, ya ji abin da ya ce, an ji abin da ya ce. Sun manta mutumin nan ba musulmi ba ne. Sun manta mutumin nan in ma muna da ɓaraka tsakanin bai sani ba. Amma ba a bar shi ba. Yadda aka ce a'a, nan gaba kar in ma aka ya sake, na san da wuya ma su sake barin sai ga malam, tunda ya ambaci Gamawa a wajen. Alhali shi ɗin nan akwai lokacin da yake ce mini su wane suna zuwa, yana faɗa min wani sunan da ban san shi ba. Su wane suna zuwa wajena kullum maganan kuɗi suke mana. Su wane suna zuwa wajena kullum maganan kuɗi suke mana. Nace ni wanan nan ban san shi ba. Yace baka san shi ba? Nace masa eh. Yace to za mu ɗauki hoto, in ka zo zan nuna maka. Shikenan ran nan sai na zo, sai ce to, ya ce mini na ɗauki hoto da mutanen nan a falonsa. Ya ce wayannan da suke maka maganan kuɗi, ya ce mini. Yana nuna min hoton sai na ga wani yaro ne wanda na san shi, da wani mai ƙaton rawani, amma bai zo da rawanin ba, ya sa hula ƙube suka zo. Da ma ya cikin babbar riga ba babbar riga, amma da hula ƙube suka zo gidansa. Shi ya sani, shi wannan ɗin, shi ya san in ya ji wannan magana ya san da shi nake. Ƙatoton rawani yake da shi na Abuja Struggle, sai ga shi na hotonsa ne a wajen. So wayannan mutane da suka je suka aikata wannan abun su ne suka aje, suka yi stationing ɗin yara, wanda da zaran ka yi wani abu daidai ne ba daidai ba ne, shi kenan za a ba su na data ne su yi maganganu. Cikin abubuwan da suke har zage-zage, idan ni aka ce na saɓa, na yi kaza, na yi kaza, to ubana fa da ya mutu shekara da shekaru, me na zagin shi? Shi ma zagin addini ne ko kuma yin sharrin addini ne shi kansa? Shi Rafidin da aka ce ya kira wai yana bincike bai san ni ba ne, ya nemi wayata mana ya kira ni. Kuma shin akwai wanda a cikin harkar nan ya isa ya hana ni kafa NGO? Shi Rafidin a tambaye shi NGO nawa yake da shi. Akwai lokacin da muka je wataran aka kira mu round table domin mu faɗi mazlumiyan da aka mana. Da ni da Dr. Shaibu da Malam Yola muka tafi mu wakilci harka, kowa tashi yana gabatar da kansa.
Yola ya ce shi ne, ya ambaci sunansa, ya ce kuma shi ne chairman na Free Zakzaky Committee. Dr. Shaibu ya tashi gabatar da sunansa, ya ce shi ne memba ne na Free Zakzaky Committee. Ni na tashi na ayyana sa, na ce ni memba ne na Resource Forum Islamic Movement. Amma lokacin akwai Muhammad, akwai Shobe, dukansu sun identifying kansu ne da NGO ɗinsu. Duk suna raye ai, su musa in akwai wani, ko Muhammad ya ce ba haka wani, ko kuma shi Shaibu ya ce ba haka wani. To su ba su yi laifi ba kenan. Su ba su yi laifi ba, ba su yi tawaye ba da ba su ayyana kansu da malam ba. Sai ni ne da je na kafa NGO domin in yi agaji, in yi jin kai, in yi aikin jin kai da shi, wanda yake mafi yawan su ma ba su ma san amfanin NGO ba, san yadda NGO, ko kuma ma sun sani, da yake dai ni din ne kawai. To wanda yake cewa na ayyana tawaye ya sani ran da nake son ayyana tawaye, wa iyazu billah, ba shi zai faɗa ba. Ai tsuntsu sai ya yi kuka ake sanin irin kukansa. Saboda kar wani ya mun, kamar yadda Abiola ya faɗa wata rana, ya ce kar a aske mana kai alhali bana nan. To ko da mutum yana harka islamiyya, akwai waɗansu certain privacies nasa, akwai wani certain a rayuwansa da yake wanda na gayyata gidana ko ya ci abinci ko ya zo ya ziyarce ni, ba business na harka islamiyya ba ne. Ba ta da wani business na wannan, ba ta da business da wanda zan yi mu'amala da shi, ba ta da business da wanda na gayyata gidana. Ni da ma irin su wane da wane ne, da gidan na ma ba wanda zai zo shi. Don me yasa? Gidan nawa shi kansa yana ƙara exposing nawa ne ga hukuma ta sani. Ni ba ɗan harba gudu ba ne. Ma'ana ko da wajen muzaharan idan an yi wani abu, kowa ya watse, mutum ya shiga motan sai gudu, ba a san inda za a yi tracing nasa ba. To ni da na bi da tsoro ne, da gidan na ma ba zan yadda wani ya zo ba. Amma ai wani can ya ce gida na ake sauka, ake yi menene, in je in a ci mai daɗi, a yi kaza, a yi kaza. Malami ya saka rawaninsa daga gidan. To wani abin da ban faɗe shi da ba, a yanzu ɗin inda nake gidan nawa ɗin, wanda in kai ma gwamnati laifi da kai yake shari'a, ko wanda ya san tsarin gwamnati ya sani. Shin in kai shi ko shi malam ɗin, da wa ake cewa ke shari'a? Sai a ce ofishin kaza, ministan kaza. To shi wannan ɗin, shi wannan minista da ake shari'a da shi ɗin, kowa ya tsaya a tsakar gidana, daga bedroom ɗinsa zai iya hango ni, domin katanga ta ɗaya da shi, ba katanga da take tsakanin gidana da gidansa. Amma nan bai dame ni ba, bai dame ni ba wannan. Har yanzu su wa'annan mutanen na kasa samun wani mutum ɗaya da zai ce ni matsoraci ne. In kuma duk ana mai da mutane saniyan ware ne domin ba sai abin da ya kamata sanda malam baya nan ba, ni na son san menene abin nan da bai kamata ba, ko abin nan da ya kamata wanda na ga sa in dai ni Muhammad din ne. Manta da wurin, suna magana a mustaƙillin kaina ne. Fitowa ya muzahara da ni ne ban yi ba. Magana da gidajen TV ne ban yi ba. Magana da 'yan jaridu print ne ban yi ba. Magana da gidajen rediyo ne ban yi ba. Tafiya wajen manyan ƙasar nan ne wanda suka nemi su shiga tsakani shine ban yi ba. Duk da dai daga baya akwai wanda ya taka rawa ƙwarai da gaske, wani gwamna ya taka rawa wajen fitowar malam sosai. Ni na je na fara magana da shi. Amma abin kunya sai aka je aka ce masa ai ni ba ma mabiyin malam ba ne, ƙarya nake.
Saboda haka dole na cire hannuna na bari. Yanzu inda zan gamu da shi sau 100 ban ce masa komai, tunda an ce masa gashi gashi. Shi har yau yana ma jin nauyin yanda ake gani na a gidan TV da wane ne, ya ce mani ai yan uwanka sun ce kai ba munafikin harka ne. Kaga dabbancin nasu har ya kai su samu mutumin da bai tare da mu su gaya masa asirin mu. Wannan bambanta, akwai lokaci batun zuwa asibitin malam da muka ware kamar mu huɗu muka je muka ga Yakubu Gowon, a Janar Yakubu Gowon. Ne ƙoƙari na nema mana appointment ta hanyoyin da zan iya samu. Su kuma waɗansu suka tafi wajen Janar Abdulsalam, amma waɗanda suka je Janar Abdulsalam ɗin nan, akwai wani tantirin sakare a cikinsu. Sai ni da mai posting wanda muka ɗauki hoto da Gowon, sai shi ya je wani group sai ya rubuta ga 'yan IMN a gaban Gowon, alhali shi ya je wajen Janar Abdulsalam. To waɗannan dai duk su ne abubuwa ne. Dama masu psychology sun ce idan kai ƙarya ɗaya sai ka yi 10 don ka toshe wannan ƙarya. Kuma na imani su waɗannan mutanen, duk ran da Allah ya sa malam ya ga waɗanda ake zargin nan suka warware masa zare da abawa, to su waɗannan mutane za su ci kunya. Dama tabbas tusa ba ta hura wuta. Abin nan da suka je suka faɗa, ƙarerakin da suka giggina da checkpoint ko toll gate na ƙarerake, insha Allah za su rushe, tunda sun gina su ne akan rairayi kawai wanda iska ma kaɗai za ta iya abin nan shi. To Allah shi yasa kaga na yi ɗin ban yin ba, da kare ina da laifi. Amma kuma in Allah da ba da jimawa ba za mu je wajen Allah, Allah zai hukunta mu gwargwadon ayyukanmu. Wata mata ta turo min ta ce gashi fa don girman Allah amma ta bayani me ke faruwa ne. Na ce kowa zai je gaban Allah ya kare, ya yi defending abin da ya faɗa. Ni a matsayina na Muhammad ina yin abin da na ga shi zai fishe ni, shi zai taimake ni, kuma a kansa za a tashe ni, kuma a kansa zan amsa tambayoyi. Na yi NGO, akwai masu NGO, a je a bincika. Wani ma na ga har CAC ya je ya riƙa tura sunannakin trustees din a WhatsApp. Ya shiga rumbun aje abin nan datas na CAC. To sai me? Sai me? Na NGO sai me? Sai me? Sai what? Na yi NGO kuma zan sake insha Allah. NGOs kuma masu yawan gaske da yadda Allah. Addu'a na Allah ba ni daman in yi sustaining ɗinsu. Fine. Ba wata doka ko a Islamic movement ko wani waje da ta hana ni in yi nawa NGO na. In na ga dama zan yi. Ina da means da zan yi NGO, kuma na yi NGO kuma zan ƙara yi. Masu cewa na yi tawaye, ni ban yi tawaye ba, sai dai ni sai ran da aka fito aka ce ba a so na in tafi. Kuma waɗannan ma na nuna dabbancin waɗannan mutane. In kun yadda kamar yadda kuke za'amawa, ku ɗin nake son ce cewa wannan hanya ita ce kawai hanyar tsira. To idan na je na shiga wuta, kai mai amfanin ka? Kai wani daɗi za ka je in ni na tafi na bar harka ɗin? In ni na tafi na bar harka ɗin, kai me daɗin ka? Me daɗin ka kai? Shin kuma da gaske ne ka yarda cewa harkar nan ita ce mafita? In ko ita ce mafita, me amfanin kawai ka abin nan? Waɗansu su ma ko sanin su ban yi ba. Me amfanin ka kori mutum ɗin? Na sha ji malam yana cewa ana gudun cewa kar wata rana mu je lahira a ce ina Najeriyawa, Najeriya su zai ce to Kirista ku tafi wuta, musulmai ku tafi aljanna. Su kuma Kiristoci ce ku musulmai kun san addinin da kuke yi shine gaskiya, ko me yasa ba ku gaya mana ba? Me yasa ba ku gaya mana ba? Kuma wannan lokacin kawai sai Allah ya bar maganar ta. To shikenan, ni na fahimci harka islamiyya da karin kaina da wani abu nake na shigo da kai yanzu kana so ka kore ni, ban ma tafin ba ka ce na tafi.
Kai na gaya maka na to in kuma na tafin kai yanzu bakin cikin ka ne ko farin cikin ka? Me ne tare maka ina nan din? Yanzu ba magana nake da sunan harka ba. Wancan lokacin ma wa'annan makaryatan da yanzu suka kewaye malam suke cewa su ne masoyansa na gaskiya, duk gudu suka yi. Ban san wanda zai iya zuwa, ban san mutum nawa ne zai je gidan talabijin din lokacin ya ce shi ya zo defending malam ba. A lokacin ƙofa a buɗe take. Na taɓa ganin wani mashirmaci wai wa ce Muhammad ya yi gama ya magana da sunan harka. Na ce to kai ka zo kai mana. Shi ce wannan maganan ma dole sai wani ne. A'a, aje a ci mana mutunci a gaza mai zuwa ya kare mu a nan cikin Abuja, Air Resource Forum ko wani abu. To gara ko duk wanda zai iya je, ai sai da rai ne lokaci yanzu ne ta yi daɗi. Kowa ke zuwa yana ta nuna cewa kaza kaza. To shi Allah ya san wanda ya domin saboda shi. Ni ba magana nake da suna harka a yanzu ba. Lokacin ruwa ne ya ɓaci sai kwarawan asali. To lokacin ya zama na ko identifying kanka kai da malam, to kana cikin problem. To suka koma gefe suka yi ta tura maganganun da ba haka suke ba. Sai yanzu nan kuma da abin ya yi daɗi ko ya zo, a'a, ba su da sana'a kuma sai dai zargi abin. Duk ƙoƙarin shine an yi ƙarya, dole a ci gaba da ƙarairaki domin a yi sustaining wannan ƙarya. Amma Allah na tare da masu gaskiya. Wata rana za a gano aikin kowa lokacin da malam ba nan. In dai wannan ne, to an yi aiki gwargwadon iyawa. Sai dai in wani abu ne daban wanda ba a yi ba, to mu sai a gaya mana mu yi ƙoƙari mu yi shi. Kamar yadda kwanakin baya na ce, ga dukkan alamu harkar nan yanzu akwai secret society. Akwai secret society a cikin wannan harkar. A gwada mana ita mu karanta, kamar ni a gwada mana ita. Ni dai duk abin da zan yi shi a zahiri da baɗini na in taimaki wannan tafiya da kuma ƙoƙarin bayyana wa duniya mazlumiyan malam na yi shi. Wannan Allah shaida ne, 'yan uwa shaida ne. Ko da aka masu rubutu nan suka yi, na ji odiyon wani mutum yana magana wanda har yanzu tsakanina da Allah wallahi ban san shi ba. Na kuma sake jin wani audio daga kurkuku, shi ma dai ban san mutum ba. La'alla ni ban san shi one on one. Well, ta yi ko na san, amma ni ba wai sani na kusa ba. To na san akwai mutane da yawa da za su ba da irin wannan shaida, amma ni abin da kawai nake gaya musu cewa a'a, ni na fahimci yanzu ba wai ƙoƙarin ka ba ne, ba wai abin da kai ba ne. Wata secret society ne wanda in baka shige ta ba to kana cikin matsala. Yanzu dubi misali, wani malami daga Nijar wanda ake cewa Lazare ya ce wai lokacin da malam ya tafi wannan harka tana hannun Amerika ne. Wani yara wanda ake tura suke zagin mutane, ba wanda ya ce komi a kansa. Sai kuma aka samu wani mutum, Alhaji Lamama, shi kuma ya ce yanzu a waɗansu mutane ne wanda ba su yi kama da wanda suka yi imani da tafiyar malam ba, su suke riƙe da harka. To amma shi sai aka fara hujumi a kansa. To amma mu tambayi kanmu, da lokacin da malam ke tsare da yanzu, wanne ne Amerika, wani lokaci ne Amerika ke tsoron harkar nan? Wani lokaci ne? Ko ni kaina na san ofishin Canada sun taɓa turo attaché nasu ya zo har ofishina yana roƙona wani abu. Yace kuma ya zo mana a madadin ofis ɗin ne. Na ce me ya faru? Ya ce mana an je ana muzahara da sunan ana la'antan Amerika, amma kuma sai aka je ofis ɗinsu, tunda yake ofis ɗinsu ne ke ba ofishin embassy America kariya, ana rubuta "Death to America, death to America." Dan Allah an gaya membobi yan uwanmu cewa su fa ba embassy America ba ne. Na tuna wannan lokacin na kira yaron nan Abdul, Engineer Abdullahi, na faɗa masa in ba haka ba ne shi ma fito ya musa, amma na gaya masa wannan. To a lokacin da yanzu wani lokaci ne da fitowar malam yanzu bayan fitowarsa da kafin ya fito din, Wane lokaci ne Amerika ke shan wahala? Sau nawa aka yi muzaharori domin ƙin Amerika? Yanzu kuma da malam ɗin ya fito, sau nawa aka yi don ƙin Amerika? A je a rubuta "Death to America", ai kaza, sau nawa aka yi wannan? Hatta su Deji sun yi a madadinmu da waɗansu abubuwa cewa waɗannan la'anannu su Buhari ya kamata a yi sanctioning nasu. Mutum biyu ne suka yi magana, amma ɗaya ɗan buwa, ɗaya ɗan mora, shi kenan yanzu aka shiga zagin shi Alhaji Limam. Ni ban ma gaskiyar magana ban ma san shi ba, amma dai gashi gaskiya ɗaya take. Wanda bai ce malam na cikin kurkuku har yanzu ba, to bai faɗa maka gaskiya ba, ta yi ya ajiye a zuciyarsa ne. Kuma ni na san waɗannan da suke kewaye da malam, a kira su waliyai, amma ni shaidanu ne a gona. Ba su gaya malam gaskiya ba, ba kuma su gaya masa gaskiya. Kuma Allah ya sa in a wannan duniya Allah ta'ala ya kunyata maƙaryatan da suke kewaye da malam. Allah tozarta su a duniya da lahira in ba su tuba ba. Wannan dai shine malam, sorry na cika ka da surutu. Amma za ka ji abubuwa iri-iri, wannan kamar somin taɓi ne. Ta yiwu ma ya kai ga har a kawo hari. Duk dai domin kare ƙaryar nan. Ta yiwu ma wata ran ka ji an tsare ni an kai mana hari da ƙyar na tsira, ko kuma ma dai ban tsiran ba ma dai. Tunda an yi irin wannan a Gombe. An kai wa matar aure hari da zundume mai wuƙa. To wannan wuƙa kenan, inda suna da bindiga ko bom ya ka gani, aka ga labarin daban ne. Da yake wuƙa ce sai sun ganta ga ta sun kama ta su caka mata. Da wannan suna da bom fa. Bom ɗin ma ta yi wani tun da ai lokacin farko farkon abin cewa suke a ɗauki makami. Yau kuma sun je sun gyatta maganan su waɗanda suka ce kar a ɗauka ɗin ba hankali ba ne haka ɗin. Yau kuma su ake zagi. In mun san ƙattin da yanzu suke sanye da rawuna da suka yi ta yawo suna cewa to fa ya kamata a ɗauki makami. Masu hankalin cikinmu da yawa ake zagin suka ce ba tafiyan malam ba ne haka ɗin. Kuma akan haka karantarwansa take, sai dai in yau ta canza. Yau sai suka je suka ce ai gashi an ce kar ai kaza, an ce kar ai kaza. To, da Allah yanzu a ce ɗaukan makamin daidai ne. Yau ka ji na yi zafi sosai, ba wani damuwa. Ka jira kuma ka ji in wannan audio ya bayyana, ka jira ka ji maganganun da za ka ji. Zage-zage ba bisa basira ba. Ni so nake wani ya zo ya bi abubuwan da na faɗa ɗaya bayan ɗaya ba ni amsansu. Ya ce ba daidai ba ne ba. Ai kawai mutum ya koma gefe ya ce kaza kaza, a tura yara masu hankali su yi magana. Su waɗanda suke ɓoyewa suke sawa a yi magana su fito su yi magana. Su waɗannan maƙaryatan, maciya amana, masu yaudaran kansu da neman yaudaran wasu, su fito su yi magana. Sai mu yi undressing juna da su a gani waye mai mummunan jiki a cikinmu. Amma yanzu kawai ƙarshen ta su je su turo waɗannan karnukan farauta, ba su wuce 'yan neman na data ba. Su yi zage-zage, ka ga abin na faɗa daban, amsar da suke bada daban, maganan ma da suke daban, tunda ba za su iya bada wata amsa ba. Amsan su ba su san ta ba, waɗanda suke iza su su ne suka san amsa ɗin, su kuma su fito a yi magana da su sun gagara. Iyakaci dai su zo suna ta tinƙaho, ba wani ɗan uban da ya isa ga malam sai mun yarda. To in ma baka yarda ba, wata rana Allah zai yarda. Ita duniyar nan gaba ɗaya temporary muke. In baka yarda ma a ga malam ba, insha Allahu Allah na iya ɗauke ka a ga malam nan. Duniyan temporary ce gaba ɗayanta. Kamar 'yan uwa sun manta za su je lahira su zama accountable to abubuwan da suka aikata. To wannan tsare kar a ga malam, a gaya masa hakikanin abin da ya faru, duk wannan ba za ta kai mutum ko ina ba. Kuma Allah ta'ala yana kallo kuma yana madakata. Kuma dai wannan nauyi ne. Na tuna wani yaro da ya turo min waɗansu abubuwa kwanan nan, bai ma wuce kwana 3 ba. Yake cewa, "Abba, in baka yafe waɗannan mutane ba, wallahi wuta malala." Sai na rubuta masa na ce, in sun yarda akwai lahiran ba? Sai ce, "Wannan kuma haka ne, Abba."
To za ga babu Allah a zukatansu, ba Allah, ba tsoron Allah, babu tunawa da haƙƙin mutum, babu sanin, babu yadda cewa a lahira maganan da ka faɗa za a tsare ka, a tambaye ka, a ce to ina ka same ta. Babu wannan. Sun yi nesa da Allah, sun yi nesa da manzansu, manzan Allah ta'ala. Sorry na dai dame ka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Na fata dai na baka ɗan amsoshi ga waɗannan.